Yan barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi. Kuma kada dai a manta, shi wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai albarka. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun dai kalla ko kuma mun ji ruwayoyi wanda malamin ya kasance karanto mana a cikin littattafai da dama, wanda ya kasance kuma duk littattafai ne na manyan maluma, kuma wato maluma 'yan uwanmu Ahlus Sunna. To kuma alhamdulillah, yanzu malamin zai ci gaba mana daga inda ya tsaya. To Allah shiga fata malam, sai a ci gaba mana insha Allah.
Idan muka koma cikin tafsirar Qurtubi, mujalladi na 7, a shafi na 358, wannan bugu Maktabatul Asriya. Tabari Qurtubi bayan bayani ya shiga cikin wannan matsalan damiri muzakkar mu'annas kaza kaza. Sai ce matan Annabi alayensa ne, ba mu ki wannan ba, amma da wancan ma'ana.
Na'am na'am
Ba wannan Allah ya sarkakar da su ya tafiyar da dauda ga buransu ba. Sai sa suna laifi, suna kuskure. Su da kansu ma ba su ce mai Allah ya tafiyar da dauda ga buransu ba.
Kaga ko lallai da ya kasance suna cikin wannan, da su da kansu za su fara faɗi. Lallai da su da kansu za su fara faɗi, ƙwarai da gaske.
Akan haka bayan ya yi wannan zance, yake cewa amma anna Umma Salma qalat. Kaji nan zai zo yi zance ya ce ina mamakin malumman nan ne, dole ne sai an sa matan Annabi ciki.
Na'am na'am haka ne.
Bayan wannan zance shi ce amma zancen da Ummu Salma ta yi, nazalat hazi aya fi baiti, cewa wannan aya a gidana ya sauka.
Haka ne.
فدعا رسول الله صلى الله عليه وآله عليا وفاطمة وحسن وحسينا، فدخل معهم تحت الكساء الخيبري وقال هؤلاء أهل بيتي، وقرأ الآية اللهم أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقالت أم سلمة وأنا معهم يا رسول الله؟ قال أنت على مكانك وأنت على خير. Yace da ta ce ina tare da su Annabi, ni kuma ina cikin alayenka. Sai ce a ki zamna mazauninki, ala makaniki, kada ki shiga cikin wannan bargon. Wa anti ala khairi, ki kina kan mai alkhairi.
Alkhairi, na'am.
Yace wannan Tirmizi ya rawaito, ya fidda wannan hadisi.
Na'am na'am.
Wannan zancen Ummu Salma ba Tirmizi kawai mai ya rawaito wannan ba, kamar yadda muka yi bayani.
Haka ne.
Sabili da haka su matan Annabi da kan sun tabbatar. Kuma wannan abin da ke nuni mu cewa wannan aya ba so ɗaya sauko ba fa.
Haka ne.
Zainabu ma ya sauko gidanta, Nana Aisha ma ya sauko gidanta.
Haka ne.
Amma su duka ba su shiga cikin bargon ba.
Haka ne.
Bayan haka in muka koma cikin tafsirar Tabari halwa yau, tafsirar Tabari a juzi'i na 22,
Haka.
Da yake cewa أخبرني أبو داود عن أبي حمران قال رابطت المدينة 7 أشهر على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله إذا طلع الفجر جاء إلى باب علي وفاطمة فقال الصلاة الصلاة، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Wannan Abi Hamran ya ce na kasance a Madina wata 7 na ga manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya fito sallan asuba sai saya a kofan Ali da Fatima, bai saya a kofan matansa. Sai ce sallah sallah, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Shi ya ce wata 7 annabi na wannan.
Na wannan, na'am.
Malam, wannan me yake muna nuni? Annabi na son ya kore dukkan wani tunani da zai zo bayansa a ce wani na ciki, wance na ciki. Sai sa yake ma sahabbai sun ga yadda yake yi.
Haka ne.
Ko rana ɗaya ba rawaitarwa ya cewa ya saya kofan ɗaya daga cikin matansa yayi wannan ba. Haka ruwayan da ya rawaito wurin Ummu Salma ita ma har wa yau Tabari, قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندي وعلي وفاطمة وحسن وحسين، فجعلت لهم خزيرة.
Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Yani ya kasance a gona annabi da Ali da Fatima da Hassan wa Hussein, sai Fatima ta sanya musu mai khazira. Khazira wani abinci ne ake yi da nama, sai mai a yanka burodi da shi, shi suke ce ma khazira. Fa akalu wa namu. Wayannan mutane sarkaku guda biyar sai suka ci wannan abincin, sai suka yi bacci. Wa ghatta alaihim aba'a, sai manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi sai rufe su da mai wani aba'a, wani bargo.
Assalamu alaikum.
Thumma qala: Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Allah ka shaida wayannan su ne mai alayen gidana.
Ya gida.
Azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Allah ka tafiyar da daula gaburansu, ka sarkake su sarkaka kuwa. Wayoyi da yawa da yake rawaitowa saboda kanancin lokaci.
Haka ne. Haka ne.
Har wa yau idan muka koma cikin wannan Musnad Ashabul Kisa, sannafahu wa hakama ahadisahu الدكتور بشار عواد معروف والدكتور محمد بشار عواد، مجلدي نفركو، دار العرب الإسلامي. نعم بلي. نعم. A mujalladi na farko, shafi na 29 yake cewa: an Abi Laila Kindi an Ummi Salma أن النبي صلى الله عليه وآله كان في بيتها على منامة له تحت كساء خيبري، فجاءت فاطمة رضي الله عنها ببرمة فيها خزيرة، فقال رسول الله: ادعي لي، ادعي زوجك وابنيك حسن وحسينا.
Sallallahu alaihi wa alihi.
فدعتهم، فبينهم يأكلون إذ نزلت على النبي: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس. أم سلمى هل وني مناسبة دبان تكما رويت wannan ruwaya take cewa Fatima salawatullahi wa salamu alaihi ta shigo da wannan abinci da muka yi zance. Sai annabi ya ce ta kirawo Ali da Hassan da Hussein. Da suka shigo suka ci suka gama, sai fa bainahum ya'kulun. Nan wannan munasaba suna cikin cin abincin, sai wannan aya ta sauko.
Sai wannan aya ta sauka, haka ne.
Fa akhadha an-nabiyyu al-kisa fa ghashahum bi, sai annabi mai doki bargo sai lulluɓe su da shi. Thumma qala: Allahumma ha'ula'i ahlu bait. Allah, wayannan su ne mai mazowa gidana, alayena, wa hamati, ke babban mu na alaye, wa hamati khasati yani. Fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Bayan haka muka koma cikin Mustadrak al-Hakim an-Naisaburi. Cikin Mustadrak, mujalladi na 4, shafi na 128. Mustadrak, wannan ruwaya mun karanto sa, amma ka ji shi yanda ya rawaito. Ya ce: lamma nazara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ila rahma habita qala: ud'u li, ud'u li.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ga Rahman Allah subhanahu wa ta'ala, wannan rahma wani rahma ne da annabi ke gani sauran mutane ba su gani,
Sallallahu alaihi wa alihi. Allah subhanahu wa ta'ala. Ke gani ba su gani, haka ne.
tana saukowa, sai ya ce: ku kira min, ku kira min. Wancan ruwaya da muka karanta Zainab ce, ne ce faqalat Safiya.
Zainab ce ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Sai ka san wannan abu ba so dai ya afku ba, ba biyu ba.
Ba su ɗaya ba, ba biyu ba, gashi nan da kaga ruwayoyi mabambanta duk ga suna.
Man ya Rasulallah, wa zan kira, wa za a kira?
Na'am. Na'am.
Qala ahlu baiti, ku kira min me alayena. Sai manzon Allah ya fasara, bai ce matana wacce da wacce ba, shi ce Aliyan. Kaga annabi ya fassara su, wa Fatima wa Hasan wa Hussein.
Na'am. Hussein. Na'am.
Faji abihim, sai aka zo da su. Fa alqa alaihim annabi kisahu, sai manzon Allah mai Ya rullube su da mai bargonsa.
Su da Bargo haka.
Thumma rafa'a yadayhi, sa'an nan mai cire hannunsa. Allahumma ha'ula'i ali. Allah, wayannan su ne alayena. Fa salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Allahumma salli
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na'am.
Ka yi ma annabi, ka yi ma Muhammadu salati, ka yi ma alayensa kuma mai alayen Muhammad salati salawatullah Wa anzala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya sauko da inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira.
Salamu. Haka ne.
Yace wa ke wa haza hadisun sahihul isnad. Wannan hadisi sanadinsa mai ingantaccen sanadi ne.
Haka ne.
Walam yukhrijahu, Bukhari da Muslim ba su rawaito wannan hadisi ba.
Hadisin ba, haka ne.
Wannan maulana, an mutum kana tunani ba ka hada alayen annabi da wani makhluki.
Kwarai da gaske, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Lallai.
Yani mutanen da kike musu salati a cikin sallanka ko rana me so nawa kake musu sallah salati?
Kwarai.
In baka musu salati kuma cikin sallah ba, baka da sallah.
Baka Da sallah.
A cikin mazhabi Imam Shafi'i, in baka musu salati ba, baka da sallah.
Baka Da sallah.
In kuma ka kare waninsu, baka da sallah.
Baka da sallah.
Ya za ka hada su da wani sallah da yake idan an karɓi sallan mutum, za karɓi sauran azumin shi, zakkan shi da menene, jihadin shi duka.
Sauran ayyuka.
Sauran ayyuka ba ke da. Wannan in baka musu salati ba, sallanka akwai matsala.
Kwarai da gaske.
Sa'annan sauran ayyukanka, imaninka ma Allah ba ya so, tauhidinka ma Allah bai so.
Kwarai da gaske. Kaga ko lallai wannan Ina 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 lallai wannan ba ƙaramin al'amarin Kwarai da gaske.
Ka hada su da wani? Ba ƙaramin al'amari ba ne. To mutanen da suka kai wannan ya zama na cikin sallah a musu salati, mu su muke ce musu ne khalifofin Allah.
Kwarai da gaske.
Wannan in baka musu salati ba, baka da sallah, su ne khalifofin Allah. Malam, wannan ke zunubi, Allah ya sa ta mai salati cikin sallah?
Ina, ba zai yi ba. Kwarai da gaske, lallai ba zai yi ba, haka ne.
To wannan duka in mutum ka yi ta kai tunani, aka ce maka wannan ma'asumai ne, ya kamata ka duba irin wannan tsarin da annabi ya yi, ka san lalle fa.
Lallai, ƙwarai da gaske. Gani ga sunan, ga ruwayoyin nan, abun ya sauka a wurare mabambanta.
Saboda kanancin lokaci,
Haka.
Idan muka koma cikin wannan littafi har wa yau, Fadl Ahlul Bait, akwai masdari da zamu bayan wa suna son su karanta wannan. Shawahid at-tanzil kenan liqawaid at-tafsil fil ayat an-nazila fi ahli al-bait salawatullahi wa salamu alai, na al-Hakim al-Hasakani. Shi ma yan uwa anya abin nan a koma ciki, ina ji daga juzi'i na farko, juzi'i na biyu.
diba shi ma.
Don wannan juzi'i mujalladi dai na, amma juzi'i biyu ne. Daga dai farkon juzi'i na biyu zai fara wannan bayani na wannan aya a cikin Suratul Ahzab. Idan muka koma cikin Fadl Ahlul Bait la Maqrizi, shi ma yayi wannan zance, ya kawo wannan ruwaya. Mun kawo ruwayan da ke cewa annabi ya saya kowane safiya yana saya kofan Ali da Fatima da Hassan da Hussein, ya ce musu: "As-salat, as-salat, innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira." Cikin wannan Fadl Ahlul Bait yake cewa: wa min hadisi Hammad bin Salma an Abi Ali عن علي بن زيد عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله كان يمر ببيت فاطمة عليها السلام 6 أشهر. النبي ya kasance mai yana bin kofan Fatima wata 6.
Wata 6.
Kullama kharaja ila salat, kowane lokaci ya fita ga mai ga sallah. Kaga wancan ya ce sallah asuba, wannan kowane sallah.
Kowace sallah, haka ne.
Asubayi, azahar, la'asar, maghariba, lisha, shi ya saya wannan ƙofa. Ya karanta wannan aya: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Haka ne.
Idan muka koma cikin wannan littafi, Huquq Ahlil Bait bayna sunnati wal bid'ah. Ai kaga kai wannan magana, ka san masu wannan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Lallai kuwa. Na'am, haka ne.
Ka ji an fara batun biɗa, sunna, ka san wanda suke wannan zance.
Na'am.
حقوق آل البيت بين السنة والبدعة لشيخ الإسلام ابن تيمية، دراسة وتحقيق عبد القادر أحمد عطا، دار الكتب العلمية، بيروت، لبنان.
A cikin wannan littafi, a shafi na 25, bayan ya kawo wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, har ya kai inda yake cewa wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Nan bai kawo aya inna ma yuridu Allah ba. Sai ya zo ya ce wa qad rawal Imam Ahmad wa Tirmizi wa ghayruhuma an Ummi Salma. Imam Ahmad da Tirmizi da wasu su mai sun rawaito wannan ruwaya a wurin Ummu Salma, anna hadhihi al-aya lamma nazalat adara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kisa'ahu ala Ali wa Fatima wa Hasan wa Husayn radiyallahu anhum, faqala Allahumma هؤلاء أهل بيتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Lokacin da wannan aya ta sauko, sai annabi ya lulluɓe Ali da Fatima da bargonsa, sai karanta wannan aya. To kaji, ya ce wa sunnatuhu, sunnan annabi, tufassiru kitaballahi wa tubayyinuhu.
Kwarai da gaske.
Malam, akwai rikici, matan annabi na ciki ko ba su ciki? Annabi zai muna fasara.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Tufassiru kitaballah wa tubayyinuhu wa tadullu alaihi wa ta'buru an. Annabi ya yi fassara, ya ce wayan ga su ne alayena.
Kwarai da gaske.
Hal inda yake cewa a shafi 26, ya ce falamma qala, a yayin da annabi ya ce ha'ula ahli baiti, wayannan su ne alayen gidana. Ma anna siyaq alquran yadullu ala anna al-khitab ma'a azwajihi. Idan muka koma cikin siyakin Qur'ani, me yake cewa? In kuntunna turidna al-haya wa qarna fi buyutikunna. Da matan annabi yake. Shi abin da ya ce, nake cewa abin da yasa annabi yayi wannan, ya kebanta wayannan mutane guda hudun, ya ce fa ha'ula'i a haƙƙu bi an yakunu ahla baitihi. Ya ce wayannan mutane guda hudun su ne mafi cancanta su kasance mai alayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce li'anna silatan nasabi aqwa min silatin sihiri.
Haka, ƙwarai da gaske.
Wayannan me jinin annabi ne.
Haka.
Wannan kuma mai matan annabi ne.
Haka ne.
Salawatullahi wa salamu alaihi. Sirkannin annabi ne iyayensu, amma wayannan me dangin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo dai bayaninsa, mahallin shahid shine me nan da yake cewa annabi ko sunnan annabi ita ke me fassara littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma cikin wannan littafi al-mufham lima ashkala min talkhis kitabi Muslim na Qurtubi, walakin ba Qurtubi mai tafsiri, Imam al-Hafiz Abul Abbas Ahmad bin Umar bin Ibrahim al-Qurtubi, ba mai tafsiri ba. A juz'i na ko mujalladi na 6
haka,
da saboda ka san wannan ruwaya ya zo cikin Sahih Muslim.
Na'am.
Nan da yake bayani babu fadail ahlil bait.
Na'am.
Da ya zo cikin hamish yake cewa taharatu ahlil bait, sarkakan mai alayen annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlul Bait. Yace wa qira'atun nabi hadhihi al-ayata إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Haka ne.
Dalilun, ya ce karanta da annabi yake wannan aya.
Na'am.
Yace dalilun ala anna ahlal bait fil aya humul mughattawna bidhalika al marad fi dhalika al waqt. Yace abin wannan ake nufi da Ahlul Bait a cikin wannan aya ba matan annabi ba.
Haka ne.
Wannan babban malamin sunna.
Kwarai da gaske. Haka ne.
An haife shi hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da mai 578. Ya bar duniya 656.
Haka ne. Kwarai da
Yake cewa wannan abin da Annabi ya yi, ya lulluɓe su da mai da bargo, yake cewa wayan nan su ne mai alaye na. Yace dalilin da ke gwada ce su ne abin nufi, saboda Annabi ya yi fassarar wannan.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Wannan Qurtubi kenan.
Haka. To Allah shiga fata malam, da yake lokacin namu minti 2 ne kawai ya rage Eh, minti 2 ne ya rage.
Minti 2 ko?
Ok, to minti Eh, to minti ina ganin Ya, to minti 4 ne ya rage mana.
An ƙara mana. A ba mu 5 ko? Nan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ke son su fahimci cewa kullun zancen da muke yi, me yasa al'umma suka shiga cikin wannan hali? Malam, ka duba falalan wayannan mutane, musulmai ba su san su ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wani aka na magana ka haji, ku za ku zo ku nuna muna Ahlul Bait, muna sama yaran mu sunan Ali da Fatima. Me ka sani kan Ali da Fatima?
Haka ne fa. Ba
Ka san su ne mazarin ismullahi azam.
Ina fa.
To ka ji yanda kamar da za mu zo mu yi bayani, aka rufe wayannan mutane don kada al'umma mai su san su.
Su san su, na'am.
Wannan ta'wilata ahli sunna, tafsir al-Maturidi, a cikin mujalladi na 8, wannan bugu na Darul Kutub al-Ilmiya, kaji da ya zo kan wannan aya, yake cewa wo Shi'a sun fassara Ahlul Bait saboda hadithi thaqalain da Annabi ya ce inni tarikum fikum thaqalain, da Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Thaqalain mai Annabi ya ce kitab Allah wa itrati ahli baiti, ko ba haka ba?
Na'am.
Su wane ana Ahlul Bait? Annabi ya yi fassaran su. To ka ji abin da yake cewa, ya ce wa amma qauluhum, yani Shi'a, fi thaqalain alladhina ladaini tarakahuma fina ba'dahu alkitab wal itra, shi ce fa itratuhu sunnatuhu.
Haka ne.
Yani zuriya Annabi, alayan Annabi, sunna an shine sunna Annabi. Da Annabi ya ce wa itrati ahli baitin nan, yani wa sunnati yake nufi.
Kwarai da gaske. Kai kai.
Ka gani ko?
Eh.
Yani dole ne kitab Allah wa sunnatin nan shi ake ta fada, kuma kamar da zamu zo mu yi zance, yani raunannen hadisi ne, da'ifin hadisi ne. Duba nan Annabi karara ya ce me littafin Allah da alayena, amma la, Annabi ba za mu yadda kai wannan zancen ba, ka ce da sunnanka, saboda mu samu mu yi wasanni da sunnanka, mu ƙara abin da za mu ƙara, mu rage abin da za mu rage. Sai ke cewa taraktu thaqalain kitab Allahi wa sunnati bi ahli baiti. Malam, ji wannan aiki dan Allah.
Haka ne.
Wannan faman a sauya mai gaskiya.
Haka ne.
Sabili da haka, saboda kanancin lokaci, insha Allah a sabon sati za mu yi bayani wannan aya, munasaba dai daban-daban daban-daban da wannan aya ta sauko a kai.
Haka ne. Haka ne, ƙwarai da
Akan haka abinda muke kiran al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine a san su wane ne alayen Annabi. Idan aka san su, a yi koyi da su.
Haka ne.
Ni na imani kuma duk wanne ya karanta gadon da Ahlul Baiti suka bar ma al'umma, da yake mutane ba su san su ba, balle su san me suka bar ma al'umma.
Haka ne.
Babu shakka al'umma za su fita cikin mai wannan hali da suke ciki.
Haka ne.
In Allah ya so ya yi.
To insha Allah.
Jahil Mustafa wa alihi.
Insha Allah, afwan masu kallon mu, da yake lokacin ya riga ya ƙure, anan za mu sallama da ku sai kuma sati mai zuwa in Allah ta'ala ya kai mu. A madadin malamin wanda ya gabatar da shirin, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima, sai kuma ni wanda na gabatar, Abbas Ladan Magaji, muke muku sallama sai sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا بهم وبجدهم